Barkanku da zuwa shafin Shuraim Tech. A yau mun zo muku da bayanin yadda ake saka kuɗi a Alpha. So kamar yadda kuke gani, ga Alpha ɗina nan, ₦100 ce a ciki. So zan shiga in saka kuɗi. Akwai yadda ake sa kuɗi ta USSD code. Misali gashi nan, amma da GT Bank ake amfani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa code ɗin, za mu danna. Yana loading. To da ya buɗe, kun ga gashi nan za mu saka a Alpha ID, shine account number na Alpha da aka baka. So gashi nan muna sa account number, zai yi loading. Yana loading, yana loading. Kun ga gashi nan ya kawo mu, ga suna account ɗin nan ya bayyana, sannan an buƙaci in sa wannan, na sa password ɗin saboda privacy na cire wurin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna cewa kuɗin ya shiga, ga transaction ID nan, ga suna nan wanda aka sa ma kuɗin daga Alpha, wanda aka sanya ma kuɗin Alpha. To gashi nan ya shiga. So kun ga da ₦100 ce a ciki, yanzu bari mu shiga. Kun gani ta zama 200 yanzu. Ta zama 200. Amma wannan method ɗin ana cire ₦20 idan za ka saka kuɗi ta wannan method ɗin. Sannan akwai hanya ta biyu da ake sawa ta application ga masu amfani da GT Bank. So da kaga idan kana ƙasar waje babu dama ka sanya, sai dai ka amfani da application, USSD ba zai aiki ba. Kun ga gashi nan message da ma suka yi cewa kuɗin ya riga ya shiga ku. Gashi nan kamar yadda kuke gani, har da email address za ku ga sun yo. Idan baka ga email ɗin ba, sai mutum ya shiga spam folder. To a lokacin zai ga a bayanin cewa gashi nan abubuwan da ya tura. Bari mu taɓa mu gani. So mutum zai iya danna report not spam ɗin nan domin email ɗin ya dawo asalin inda zai dinga ganin sauran email ɗin. Kun ga na yi report not spam, yanzu zan mai da shi all mails. So gashi nan zan taɓa. Yauwa, kun ga ga transaction ɗin da na yi, na sanya ₦100 daga GT Bank ɗina ta USSD code zuwa Alpha Cola. So yanzu za mu je mataki na gaba da za mu yi amfani da wannan. So kamar yadda kuke gani, shi ma wannan account ɗin za mu ainihin wato sanya masa kuɗi amma ta cikin application. Kun ga can account ɗin ba ko sisi. So gashi yanzu mun shiga cikin Gmail, abin nan GT Bank application ɗinmu. Shiga cikin GT Bank, za ka danna payment, gashi nan inda aka rubuta payment. Sai ka zo nan order bills, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa order bills ɗin zai buɗe maka. Bayan ya buɗe, so za ka taɓa, yauwa, za ka yi duk selecting waɗannan abubuwan. So babu network, bari mu ƙara gwadawa. Yauwa, za mu ƙara gwadawa yanzu babu network. So ka danna order bill ɗin dai misali, ka danna account ɗin da za a cire kuɗin. To nan in ka danna za ka ga info and infotech and other services, gashi nan, to shi za ka taɓa. Idan mutum ya taɓa info, yauwa, kamar yadda kuke gani na taɓa, to daga ƙasa sai ka ɗan yi scrolling, za ka ga Alpha Tech, Alpha Tech, sai ka taɓa shi. Daga ƙasa sai ka ƙara da zaɓen Alpha Technologies. So zai kai ka gaba. In ya kai ka gaba, reference ID ɗin sai ka sa wannan account number na Alpha da aka baka. Daga nan ƙasa kuma sai ka sanya amount. Idan ka sanya amount, kuɗin da za ka saka, sai dai shi wannan tsarin idan za ka tura kuɗi ta application za a caje ka ₦100. Idan kuma ta USSD za ka tura, za a caje ka ₦20 kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan mun saka, za mu yi submitting, ga sunan shi ya fito. A yanzu zan sa pin saboda security, zan tsayar da bidiyon in saka pin ba tare da mutane sun ga me na danna ba. Yauwa, gashi nan na saka pin ɗina na transaction kuma yana loading. Kamar yadda muka faɗa, method ɗin application ana cajin ₦100, USSD code kuma suna cazar ₦20 ne kacal. So kaga idan mutum na ƙasar waje babu dama ya amfani da USSD code saboda ba zai yi ba. Amma already tun kafin mutum ya bar ƙasa ya riga ya ɗaura GT application ɗinsa a kan waya. To kaga yana da damar da zai iya yin wannan transaction ɗin hankalinsa kwance. So kuma kowa ya san amfanin Alpha, ana samun sauƙin kira ne sosai idan mutum yana da Alpha ko da yana ƙasar waje. So gashi nan kamar yadda kuke gani ya danna ya yi successfully.
Ya danna, ya yi successfully. So kamar yadda muke gani, gashi nan kuɗin sun abin nan, ya riga ya danna mana done. So wannan ba account ɗina bane, account ɗin wani ne na ma funding. So idan da ya turo min screenshot ɗin cewa kuɗin ya shiga. So wannan shine yanda ake transaction da GT Bank, ka tura ka sa ma Alpha kuɗi. Sannan abu na gaba, kun ga gashi nan sun cire alert, kuɗin ya sauka. Za mu gani, gashi nan sun yi debiting, kun gani. So Alpha gashi nan, Husaini sunan kenan wanda na tura mawa, gashi nan kuma an cire ₦1,000 kamar yadda muke gani. Shi ma gashi nan an yi email kamar yadda muke gani, ga email na an turo na cewa 1,000 ta shiga, sai ya turo mu. Sannan kamar yadda kuke gani can sama, za ku ga gashi nan an samu 990 da wani abu, ya ce ana ɗan bin shi bashi ne, sai suka taɓa. To kun ga 1,000 ta shiga kenan. So kamar yadda muka yi bayani, shi ta wannan method ɗin ana cire ₦100. So ga waɗanda kuma suke amfani da sabon GT Bank, saboda an yi updating application ɗin, so ga method ɗin da za su bi. Bayan ka gama saita wannan ɗinka, in kai updating zai buƙaci ka sassa number waya, za su maka OTP ka shigar. So kuma kowa ya san wannan tsarin. Gashi na gama sakawa, zan danna, zan sa login with fingerprint. So gashi nan yana loading. Shi ma daga ƙasa in kun lura, za ku ga bayan home ɗin nan, za ku ga inda aka rubuta payment. So kamar wancan shi ma, kun ga ai ta payment ɗin aka shiga. Idan ka shiga payment, sai ka danna other bills. So idan ka danna other bills ɗin, to zai kai ka, za ka ga, kar a manta, za a zaɓi Infotech. So gashi nan ya gama loading, za mu danna payment ɗin. Gashi nan kun ga a sabon updated application na GT. To kamar yadda kuke gani, za ku ga Infotech shi ma, Infotech and other services. To sai ka taɓa shi. So shi ma still zai ɗan yi loading, zai yi searching. So idan ya yi searching, so shi ma abin da za ka taɓa, Alpha Tech za ka taɓa a wurin. Za ga ya baka Alpha Tech, gashi nan ya bamu Alpha Tech shi ma kamar yadda muke gani. So ga Alpha Tech nan, sai mutum ya taɓa shi. Bayan ya taɓa shi, shi kuma za ku ga tsarin sabon application ɗin daban. To nan wurin da ya sa reference ID, nan mutum zai sa account number shi na Alpha da yake so ya funding ɗin kuɗin a ciki. So gashi nan muna sa account number mu na Alpha ɗin misali. So daga can sama kuma sai ka saka kuɗin, adadin amount ɗin da zaka tura. In kun lura, ai akwai bambanci kaɗan da tsohon application na GT ɗin, outdated ɗin. So abin da ke faruwa, kun ga yana loading, yana loading, zai zo ya kai mu inda da zaran ka sanya pin, shikenan, ainihin wato transaction ɗinka ya riga ya kammalu successfully. So gashi nan yana loading kamar yadda muke gani. So kun ga ya riga ya kawo ni, ga details nan, ga sunana nan ya bayyana, ga account number na na Alpha. Yanzu da na danna submit, kun ga abin da za a buƙata shine in saka pin. Ina sanya pin ɗina na GT, kai tsaye za su cire kuɗin. To wannan shine hanya da ake bi domin a amfani da sabon application na GT a sanya kuɗi a cikin Alpha. Ga waɗanda suke ƙasashen waje, wannan sai dai su yi amfani da application, shi ma ya zama da cewa tuntuni sun riga sun ɗaura application ɗin. Saboda idan ba su ɗaura application ɗin tun a nan ba, kun ga babu daman su ɗaura shi a can misali, saboda ana yin OTP. Shi yasa babu dama wanda suke a ƙasar waje su yi amfani da USSD code wurin funding. So wannan shine a taƙaice hanya biyu da ake iya saka kuɗi a Alpha Cola ta hanyar USSD da GT Bank, da kuma ta hanyar sanya kuɗi ta mobile app na GT, sa tsohon mobile app da kuma sabo. Mun gode da kallon bidiyon mu. Da Allah a danna mana subscribe kuma a danna alamar ƙararrawa domin in mun sa wani bidiyon wanda yake amfanarwa, mutum a sanar da shi cikin gaggawa. Mun gode.